الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا شاتر قوة هدو هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 11 a Gregorian kalanda 2023. Wannan shine kasa ɗinmu na 78 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallahu ma'anaha shurutuha nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, ba su manta ba, muna nan a cikin ainihin wato falalar la ilaha illallah da alheri da mazar kwaila da daɗin da ke cikin wannan kalma. Kuma muka ce wannan babi shine babi na ƙarshe, kuma ya fi yawa a cikin babukan, sannan kuma ya fi dogayen jawabai, saboda an gama magana akan ita kalmar da alherinta, yanzu kuma ana magana ne akan to idan an kiyaye waɗannan wato ƙa'idoji da waɗannan a sharuɗa, to wannan romo da wannan mazar ƙwaila za a kwankwaɗa. Muna addu'a Allah ya sa da mu a cikin wannan masu kwankwaɗar wannan roman. A za mu tashi inda malam yake cewa ƙala Allahu ta'ala alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a ainihin wato suratul Ankabut tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 3. Allah ya ce alif lam mim alulan jaye mi'ara, wanda malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradiha ko bi muradihi bi zalika. Allah shine mafi sanin me yake nufi da waɗannan a huruful muqatta'a ko huruful mabani. Wasu malamai suna kiranta huruful muqatta'a, wato tsinkakkun harufa, alifun lamun mimun. Wasu malamai suna kiranta huruful mabani, wato haruffan da ake gina jumla da su. Ina fata an fahimta, haruffan da ake gina jumla da su. Malamai da yawa sun yi saɓani akan ma'anar irin waɗannan haruffa da Allah ke buɗe wasu surori da su. Akwai su waɗanda suke dunkulallu guda biyu ko guda uku ko guda biyar ko ma sama da haka. Wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki amfani da ainihin wato harafi ƙwaya ɗaya, shine kamar ya ce nun wal qalami wa ma yasturun, ko ya ce sad, sadun kawai sai a amfani da iyashi, ko ya ce qaf wal qur'anil majid. To waɗannan Allah yakan yi amfani da harufa guda ɗaya ko harafi ƙwaya ɗaya wajen ya buɗe wannan. Wani lokaci Allah ya amfani da harufa guda biyu, kamar ya ce hamim ko ha'un mimun, ha ma. Wani lokaci Allah ya amfani da harufa guda uku, shine kamar anan alif lam mim, alifun lamun mimun, harufa guda nawa?
Guda uku. Wani lokaci Allah ya amfani da haruffa guda huɗu, kamar ya ce me? Alif, lam, mim, sad, wannan uku ne ai. Alif, lam, mim, sad, jazakumullahu khairan, guda huɗu ne. Kaga a nan Allah ya amfani da harufa guda huɗu. Akwai inda aka yi amfani da guda biyar? Kaf, haya, ain, sad, kaf, haya. Ya ina akwai ta? Eh? Eh, ain, ain, sai me? Sad. Kaga harufa guda nawa? Biyar. Akwai shida? Bari in kula ararammomin nan. Babu guda shida ko? To waɗannan harufa gaba ɗaya da Allah ke amfani da su, malamai suka ce wato wasu suna fassara su kamar misali nun, wasu suka fassara da cewa wani kifi ne. Shine Allah ya buga misali da shi akan maganar Annabi Yunus da ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Wasu suka ce nun din da nan to Allah yana nufin wancan kifi da Allah ya ce wa zannun, wa zannuni, nun, zannun ko? Kamar misali ɗaha, wasu suka ce sunan Annabi Muhammadu ne, ya za ka ji ana ce masa ɗaha, ɗahe ko? Ina fata an fahimta. Ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula, sai ce me? Ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Ina fata an fahimta. To wasu suka ce ɗaha sunan manzan Allah ne. Wasu suka ce ƙaf sunan dutse ne. An gane? To haka dai suka yi ta maganganu, amma magana mafi inganci guda biyu ne, ɗaya ta fi ɗaya inganci. Wacce take mafi raunin ingancin ita ce malamai suka ce waɗannan haruffa Allah na bugawa Larabawa misali da su ne. Cewa idan kun ce wannan littafin da wannan ƙur'anin ba daga gurin Allah yake ba, to alifun ne da lamun da mimun aka yi amfani da su, ha'un ne da mimun hamim, sadun ne sad, ƙafun ne ƙaf, nunin ne nun, su ne aka yi amfani da su wajen rubuta littafin. Kuma ku ɗebi waɗannan haruffan ku je ku rubuto naku in kun isa. Ina fata an gane. Ba wani abu ne abun nan ba, ai ga haruffan nan kun iya, kun iya larabci, kun iya zaurance, kun iya karin magana, kuna da adabi, kuna da komai na lahaja na larabci da komai. Da haka ku ɗebi waɗannan haruffan kuma ku je ku yiwo irin naku littafin ya ba da balaga da zalaƙa da azanci irin na Alƙur'ani in kun isa. Wasu malamai suka ce shine ma'anar waɗannan haruffan. Wannan ita ce ma'ana da tafi kusa da inganci, amma ita ma malamai suka ce ta fi kusa da inganci ne amma bata inganta ba. Malaman da suka tafi akan cewa waɗannan haruffa ba su da wata ma'ana, domin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama zai iya bayyana ma'anarsu, amma sai ya ɓoye su. Ya yi haka ne don ya nuna wa duniya cewa in ba shi ne ya bayyana abu ba mai gane shi. Ina fata an gane, ba wanda ya isa. Don haka Allah ne kawai ya faɗe su haka, wanda ana ce musu kuraman baƙi, kurmin baƙi, wanda baka isa ka gane ma'anarsa ba, dole ka mayar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kasancewa duk ilimin da kake da hiya a Ƙur'ani, to akwai abin da wa ma utitum min ilmi illa qalila. Baka isa ka gane komai na Ƙur'ani ba, akwai abin da sai an je gaban Allah lahira sannan a san ma'anar shi. Yasa cikin suratu Ali Imran ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba Minhu ayatun muhkamatun, sai ya ce me? Hunna Ummul kitabi, sai ya ce wa ukharu mutashabihat. Fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. A wata qira'ar wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai zama warasikhuna fil ilmi jumla ce mai cin gashin kanta, ba ta haɗu da cewa waccar magana ta baya. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, Allah shine ya sauke maka littafi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Fihi ayatun muhkamatun, a cikinsa akwai ayoyin da ma'anarsu ta bayyana ƙarara. Ina fata an fahimta, ta bayyana ƙarara, ba buƙatar sai an yi ta biye-biye kafin a gano ma'anar. Fihi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi. To waɗannan ayoyin da hukunce-hukuncensu da bayanansu da abin da suke nufi ya fito ƙarara, to su ne asalin uwar littafin, su ne asalin abin da ake buƙata da ni da kai mai aiki da shi. Ina fata an gane. Wa ukharu, Allah ya ce wasu ayoyin kuma mutashabihat, suna da kamanceceniya da juna, suna ɗauke da wani abu wanda bai gama bayyana ƙarara ba. To daga ciki malamai suka ce waɗannan huruful muqatta'a din suna daga cikin wannan, tare da cewa akwai wata fassara daban. Duk wanda ke son ya ji ƙarin bayani akan wannan mas'alar ya je ya ɗauki littafin mu ko karatun da muka yi na Lum'atul I'tiqadi. Littafin Lum'atul I'tiqad mun karance shi a nan, mun sauke hitun daga farko har ƙarshe. To ka je ka nemi wannan. Sheikh Uthaymeen da ya zo kan wannan maganar dogo akan wannan matsala, ina fata an fahimta. Don haka ya kawo irin waɗannan maganganu na cewa irin waɗannan ayoyin suna daga cikin mutashabihat, a ayoyin da hukunce-hukuncensu ba su bayyana ƙarara ba suna daga cikin mutashabihat da dai shauransu. To sai Allah ya wata magana a ƙarshen magana, sai ya ce amma fa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ammal ladhina kafaru, kai ko waɗanda suka kafircewa Allah, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai kaga irin waɗannan ayoyin da ma'anarsu bata bayyana ƙarara ba suna ta kakalan malaguɗe wai gai da uwar saurayi a kasuwa jama'a, wai he sun gano ma'anarsu. Yattabi'una ma tashabaha minhu. Me yasa suke wannan? Allah ya ce ibtiga alfitina, dan neman fitina, wabtiga a ta'awilihi, kuma wai sai sun nemo fassararsa. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, alhalin sun sani ba wanda ya isa ya gano fassarar waɗannan ayoyin da irin waɗannan huruf ɗin in ba wa ba, in ba Allah ba. Sai ya ce warrasikhuna fil ilmi. To a nan sai malamai suka ce fassara biyu ne, sai ya zama wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah warrasikhuna fil ilmi, ba wanda ya san ma'anar waɗannan ayoyin sai Allah, sai masu zurfin ilimi. To masu zurfin ilimin su ma iya abin da suka gano shine waccan ma'anar da muka faɗa ɗazu, cewa waɗannan huruf ɗin Allah ya amfani da su ne don ya ƙure larabawa da suke gadara da harshe da yare da sanin ya kamata. To ga harufan nan, ku je ku haɗo ƙur'anin kuma ku kawo. To iya arrasu ko na fil ilmin su ma iya abin da suka iya ganowa kenan. Ina fata an fahimta. Amma a wata fassara wanda ita tafi gamsar da malamai da ɗalibai irina shine wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san fassara irin waɗannan abubuwan sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, su ko masu zurfin ilimi, yaquluna cewa suke rabbana ko amanna bihi, ko mun yi imani da shi, kullum min indi rabbina, komai daga gurin ubangijinmu yake. To kaga wannan fassarar ta biyun nan ta fi zama daidai akan waccan, tare da cewa wasu malamai sun tafi akan waccan din ita ma. To ko sun tafi akan ta, To ba ana nufin su malaman ma arrasikhuna fil ilmin sun gane ma'anar alif lam mim ɗin nan ba, a'a, sai dai sun fassara ta da fassarar da tafi kusa da daidai, shine haruffa ne ku ɗauke su ku Larabawa ku yi Qur'anin in kun ga dama kuma. Ina fata an fahimci magana. To wannan dai shine kaɗan daga cikin maganganun da malamai suka yi. Akwai wanda suke fassarawa wai alifun ɗin nan Allah ne, lamun ɗin nan Jibrilu ne, mimun kuma Annabi Muhammadu ne. Wannan duk laukaniyat ne wa isra'iliyat, la tusaddaq wa la tukazzab. Ba za a gaskata ta kai tsaye ba, ba za kuma a ƙaryata menene ba kai tsaye ba. Ina fata an gane. Amma ala ayyi halin, abin da muke so mu gane shine shi Qur'ani gagara ba dan gagararru ne. In kai ka gagara, to Qur'ani ya gagare ka shi kuma. Sai an samu takadari wanda ya gagaru kowa, don aka zo da Qur'ani shi kuma Qur'anin sai ya gagaru wannan takadarin. Ina fata an fahimta. Yasa duk technology, duk abin nan, duk ilimi, duk kaza kaza, mutum ya gama, ina mai rantsuwa muku da Allah, yana dawowa Qur'ani sai ya zama ba kauye. Sai Qur'ani ya koyar da shi, sai ya ɗora shi kan layi. Kuma in ya kauce wa layin Qur'ani, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya rasa inda zai sa kanshi. Ka je ka ɗauki littafin Dr. Zakir Naik, The Quran and the Modern Science, ka je ka karanta ka san meye Qur'ani. Ka je ka karanta ka ga yadda ake haɗa Qur'ani da harkar science, da yadda Qur'ani ya zo da science ƙarara, da ma cewa in ba ma ka karanci Qur'ani ka fahimce shi ba, duk abin da ka fahimta a science ƙarya kake, har yanzu baka zama mai ilimi ba tukun. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau? To wannan littafi yana da matuƙar ainihin wato daraja. Da haka Allah ya ce alulan jaye mi ara a hasiban nasu, yanzu mutane suna tsammanin an ya ƙulu amanna, su ce sun yi imani kaɗai, wa hum la yuftanuna, alhalin ba za mu jarrabe su ba. Ai dama waɗanda ake jarrabawa su ne masu menene? Masu imani. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, masu imani su ne Allah ke jarrabtawa, su ne Allah ke wato kawo wa ibtila'i a rayuwarsu, ko dai ibtila'in menene, rashin lafiya, ko ibtila'in tattalin arziki, ko ibtila'in wannan. Allah na yi musu ne don ya cika musu rahama a gobe kiyama. An gane magana da kyau ko? Sayyidina Ali, Allah ya masa rahama, ya haɗa mu da shi a aljanna, ya ce ma nazala bala'un illa bidhunub, bala'i bai sauka sai mutane suna aikata sabo, wa ma rufi'a illa bit tawbati wal istighfar, ba a ɗauke shi kuma sai mutane sun tuba sun koma ga Ubangiji, suna ta istighfari da tuba, sannan sai a ɗage musu. So kar ka tsammaci wai dan kayi imani shantakewa za ka yi ta yi kai ta morewa. A'a, jarabawa za ta yi ta ainihin wato samunka a matsayinka na mumini. Shi yasa annabi da sahabbai har suka bar duniya a cikin jarabawa suke jama'a. Jarabawa iri-iri, su kwana da yunwa, su kwana ba su ci ba, kafirai su kashe wasunsu, a yi munafurci a cikin waɗanda ake ganin kamar muminai ne, ashe munafukai ne. Suna zaune tare da mutane. Annabi akwai wani kafiri wanda ya dinga kashe sahabban Annabi Muhammadu. Annabi yayyayyay ya kama shi, abu ya gagara. Ba jarabawa ba ce? Sai daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ba da nasara, aka kamo shi, aka ɗaure shi a cikin masallaci. Kuma daga ƙarshe annabi ya sake shi, ya ce ya tafi abin shi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, domin mutumin nan ya kashe sahabbai sun fi guda 70 jama'a. Ya yi kwana da kwanaki a masallacin manzan Allah, daga ƙarshe annabi ya ce ku sake shi ya tafi.
Ashe annabi ya zaunar da shi a masallaci ne don ya ga mu'amalar musulmi, waɗanda yake kashewa ya gane ba mutanen banza yake kashewa ba, mutanen kirki yake kashewa, kuma addinin da suke yi ba addinin banza ba ne, addini ne wanda yake da tsari da sanin ya kamata. Ya gane haka shine hikimar annabi na ajiye shi da ya a masallaci. Amma in kai ne da ni, ƙarshen ta ranar da aka sake shi, to a ranar mu kuma ba za mu bar shi ya kwana ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan katanga ba zai hango shi ba. Ba wai maganan ko ya taka wani mataki, ko katanga ya hau ba zai hango ba. Da haka wannan bawan Allah ya tashi ya fita abin shi, ya yi nisa kamar zai bar gari, ya gafa ba wanda ya biyo shi, da gaske an yafe mar, kawai sai ya juyo. Bari ku ji ma wata jarabawa. Daga cikin kwanakin da ya yana ɗaura a masallaci, annabi san da ya martayin musulunci, ya ce ba zan musulunta ba. Ya kakkashe wa manzan Allah mutane fa, an ɗaure shi ba a yi masa komai ba, kuma daga ƙarshe an mata yin musulunci, ya ce ba zai musulunta ba. Annabi ya ce shi kenan, ba dole, inda ba za ka musulunta ba je ka. To da yanzu da ya tabbatar cewa fa abin ba dole ba ne, ga ɓarna ya yi kuma an kama shi, an samu dama a kansa kuma an sake shi, to sai ji ya gamsu kuma yanzu ya zo ya musulunta. Har ya yi nisa sai yau ribas ya dawo. Manzo Allah ya ce me ya dawo da kai? Ya ce na zo in musulunta ne. To ka ji hikimar manzon Allah. To babban hikimar shi ne malamai suka ce wannan mutumin ya yi sanadiyar musuluntar mutane sun fi dubuwa ne 100. Saboda ya tafi ya je ya yi ta yaɗa magana akan yadda annabi da sahabbai suke. Duka wannan jarabawa ce. Yanzu kuna ga a duniya kaf yanzu ba addinin da yake shan wahala irin addinin musulunci, saboda ba na gaskiya ba ne. Wallahi jarabawa ce. Duk ƙasashen duniya ba inda ake kashe kowa ake murƙushe shi yadda aka ga dama, kuma ƙasar duniyar ta zauna lafiya ba abin da aka yi sai musulmi. Wanda ina mai rantsuwa muku da Allah, inda wasu ne suke wa wasu addini irin wannan abin da ake wa addini, da duniyar ba za ta zauna lafiya ba. Amma yanzu ana yi wa addinin da mutanen addinin kuma ana zaune lafiya. Wannan duka menene? Jarabawa ce. Mutanen Filistin ana kashe su, ana rusa gidajensu. In aka nuno ma gidan, in dai kana da imani ko baka yi kuka ba, to zaka, in baka yi na idanu ba ne, zaka yi na zuci tabbas. Zaka yi na zuci tabbas. Kafirai sun saka su a gaba, amma ba damuwa. Dammarallahu alaihim walil kafirina amsaluha. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ce dammarallahu alaihim, wallahi Allah sai ya rugurguza su. Allah ina gaya muku, ko muna raye ko bayan mun mutu, wannan magana za a ji ta, za a ganta, kuma za a tabbatar da ita. Domin Allah shi ne majibincin lamarin masu imani, su kwa kafirai ba su da wanda suke majibinta lamarinsu. Jarabawa tana cikin addini jama'a, jarabawa tana cikin imani. Shi yasa duk waɗannan abubuwan da yanzu kuke gani suke faruwa da mu, wallahi wasu abubuwan cikato ne na rahamar Allah a gare mu. Ka sha wahala ta ɓangare kaza, ka sha wahala ta ɓangare kaza, ka sha wahala ta ɓangare kaza, amma daga ƙarshe abin da zai biyo baya shine rahamar Allah. Haka muke fata da izinin Allah. Manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsal. A wata ruwaya ya ce la yazalu al-mu'minu fil bala hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. Mumini ba zai gushe ba cikin bala'i da masifa da tashin hankali har sai ya gamu da Allah a lokacin bahi da komai na zunubi. Duk wannan yana da kyau mu gane a matsayinmu na musulmi, dole ne jarabawa za ta dinga samun mu ko a addininmu, ko a mutanenmu, ko a kasuwarmu, ko a gidajenmu, ko a 'ya'yanmu. Yanzu ku duba ku ga ranar ina faɗawa mata a nan, muminar da Allah ya ambace ta cewa 'yar aljanna ce, da Allah ya buga misali da ita, wa imra'atu fir'aun ko?
Amma da Allah ya tahi ya faɗe ta matar Fir'auna, manzan Allah ya faɗe ta a cikin hadisi Asiyatu ko, amma da Allah ya tahi dan ya jarraba ta sai ya aura mata kafiri wanda ya da'awar Allah Allahntaka, kuma fa mumina ce fa. Har misali ma Allah ya ba da ita a cikin Qur'ani, manzo Allah ya kama sunanta a hadisi, amma mijinta kasu gurmin kafiri, kuma a hannunsa ta rayu har ta koma ga Allah. Wannan ba jarrabawa ba ce? To don haka kai ustazu, Allah na iya maka wannan jarrabawa, ga ka da gemu, ga ɗagaggen wando, ga imani, amma wallahi ka koma gida matarka ta rufe ma ƙofa ta ce ba za ka shiga ba. Wallahi tallahi mana ka sake ta a ce dama ustazancinka duk na ƙarya ne, mutane ba su da adalci, ba su san halin da kake ciki ba, ce ƙarya ne, ka duba nan ya zaure ta, ana ce masa malam malam, amma ka duba sakin da ya mata. Jarabawa ce, sai kai haƙuri, wata rana sai labari. Na fata an fahimci magana. Duk abin da ka taɓa ka dinga ganin matsaloli. To shine a nan Allah yake cewa a hasiban nasu, yanzu mutane sun yi zato ko tsammanin an yi turaku a barsa kawai, an ya ƙulu amanna, dan sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba za mu jarrabe su ba, ba za mu fitine su ba. Sai Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun fitini, mun jarabci waɗanda suka zo kafin su. Baka ji manzan Allah ba, Allah cewa yi wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina ma'ahu mata nasrullahi. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce an girgiza sahabbai jama'a, wa zulzilu, kai Allah da kansa ya ce an girgiza fa, lalle an girgiza. Haka ne ko ba haka ba? Hatta ya ƙular rasulu, har za ka ji manzo da kanshi ya buɗu baki ya ce wallazina ma'ahu, tare da wanda suke tare da shi, mata nasrullahi. Allah fa ya ce zai ba mu nasara, Allah ya yi mana alƙawarin nasara, yau he ne nasara Allah za ta zo ne. Annabin Allah Annabi Dawud ko Annabi Yaqub ne, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe shi da jinya. Annabi Ayyub Allah ya jarrabe shi da jinya, wanda malamai suka ce ya kai matakin da yana ji yana gani a jikin kafarsa tsutsa tana faɗuwa, saboda tsabar yadda jinya ta kai jinya, tsutsa na cin namansa tana faɗuwa. Ba dan ba shi da wanda zai ba shi lafiya ba, ba dan ba bai kai ya roƙi Allah Allah ya warkar da shi ba. Allah ya mara haka ne dan ya cika man ni'ima. Shi yasa kai da kake ganin kana zaune lafiya, ka sani bala'i ne a gare ka. Allah zaman lafiyar ka garau ba matsala ce, ba alheri ba ne. Wataran kai kwana uku baka fito ba, a tambaya a ce ina wane, a ce ai bai da lafiya, to alheri ne wannan, alheri ne. Wataran ka ainihin wato akwai wani yaro, ba zan faɗi sunansa ba, amma za ku san shi inda zan faɗa. Yana cikin wata masifa na rabuwarsa da iyalansa da cin mutunci da wulaƙanci da uban yarinyar ya mishi. Yana cikin wannan satin da ya wuce na je gurinsa, sai ya ce malam kaga ana cikin wannan kuma wani abu ya faru. Na ce me ya faru? Ya ce kaga mota ta can lafiya kalau, motar tana zaune, sai ji kamar an ce masa ya tashi ya je wani guri. Ya tashi ya je ta da motar, ya sa mata giya zai juya a cikin wata plaza, wallahi kawai ya lalumi burki ya rasa. Motar nan sanda ta je ta haɗu da fila, ta daki fila gaban gaba ɗaya, sanda ya kusa ya haɗe da inda gilas yake. Lagireto ya fashe, fitilu suka fashe, bamba ta fashe, baƙin mai na zuba a ƙasa. Wallahi ya ce haka da kansa ya zo ya faka motar da burkinta da komai, Amma haka kawai ya je ya buga ta, ya je hiyar da kifila, haka ya dawo ya zo ya ajiye motar. Ya ce sai da ya zauna sai ya tuna fa shi tukunna ma ina ma zai je ne dama da ya tashi. Ya ma manta ma ina zai tashi zai je saboda tsabar jarabawa. A iya ƙaramin lissafi yanzu motar kafin ta dawo sai ta ci kusan 200,000 da wani abu. Haka kawai, kuma ana cikin watan jarabawa. Karanta kissar Ka'abu dan Malik, zaka gane cewa mumini bai gushewa a cikin jarabawa, kawai sai dai kai ta haƙuri. Idan ta can bata zo ba, ta can za ta zo ta. Kuma wallahi ka sani, idan Allah na jarraba ka, to alama ce da take nuna yana ƙaunar ka. Idan kuwa kaga Allah na ya barka, baka da wata matsala, baka da wata damuwa, ba abin da zaka ji ranka ya ɓaci, hankalinka ya tashi, ko wani ya ɓata mare, ko wani ya ma wata bakar magana, ko gidanka su rikita ma lissafi, ko matanka, ko ƴaƴanka, ko harkar kasuwarka, ko ofis ɗinka gurin aiki, ko yaranka, ko waɗanda kuke zaune da su a anguwa ko a masallaci, ba mai taɓo ka, ba mai takalo ka, kana zaune normal, wallahi tallahi kana cikin fitina, kana da kyau. So saboda haka a hasiban nasu an yi turaku an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, mun jarabci, mun fitini waɗanda suka zo kafin su ma, barantana su na yanzu wanda da yawancin su ma ba akan hanya suke ba, wanda suke kan hanya ɗoɗar ma mun jarrabe su, balantana ku, in ji Allah. Allah ya ce muna yin haka ne fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah yana yin haka ne don ya gane masu gaskiya a cikin imaninsu, wanda da gaske suke yi. Wala ya'lamanna al-kadhibina, dan mu gane kuma wanda ƙarya suke yi. Haƙiƙanin gaskiya bakin su ne ke furta kalmar shahada, bakin su ne ke furta kalmar imani, amma zuciyarsu bata karɓa ba. Allah ya ce muna haka ne dan mu bambance. Baka gane jarabawa, baka gane masu imani na gaskiya sai jarabawa ta zo ta. Shi yasa ko harkokin nan na addini, wallahi in dai da gaske kake, kar wani ya dinga bata mare a cikin wannan harkar. Ka nufaci Allah da abin da kake yi. Jama'a kuna fahimtar magana? Dan haka kawai sai Allah ya turo wani shaidani dan ya jarraba ka. Allah kuna ga Sa'ad dan Abi Waqqas, karanta littafin Asuwarun min hayati sahaba, ka ji me ya faru da Sa'adu. Gwamna Umar ya tura shi, da ya je sai wani a garin ya kawo ƙararsa gurin Umar. Daga cikin ƙarar da ya kawo, ya ce bai iya sallah ba. Ka dubi sahabin Annabi Muhammadu jama'a, ka ce bai iya mai ba, bai iya sallah ba. Ka san wasu haka suke, haka kawai idan suka so su ma wulakanci, wallahi malam sai su ce ai baka iya sallah ba, ko su dinga su faɗi wata illa tattare da kai, suna so su illata ka cewa ai baka iya kaza ba, ai baka kaza. Ko kuma wani ya same ka kawai ya ce wani na fahimci baka da tsoron Allah. Ko ta ina ya fahimta, wanda tsoron Allah nan a zuciya yake, ko gaɓoɓi ke bayyana shi. Ta ya aka yi ya gane baka da tsoron Allah? Allahu a'lam. Ina fata an fahimci magana. Yace sannan baya sauraron mu, in mun zo da bukatu baya sauraron mu, sai bar mu. Sai sannan kuma baya fitowa fada da akan lokaci, sai a zo da hukunce hukunce ana jira ya zo ya hukunci, ba zai yi ba, ba zai fito ba. Sai na Umar ya turo delegate har garin, har jihar da yake gwamna. Suka zo suka dinga bi masallaci masallaci suna tambaya, ya kuke da gwamnan ku? Su ce masha Allahu tabarakallahu, Allah yawa wannan gwamna da Umar ya turo mana albarka, ba shi da matsala wallahi, kaza kaza kaza. Sai a wannan masallacin sai shi wannan mutumin da ya kai wannan kuka ya miƙe wannan magana shi kadai. To shine sai na Umar ya kira Sa'ad ya ce to gwamnanka ya kawo abin nan, mutanenka sun kawo ƙara. Don mun a musulunci ko mutum ɗaya ya kuka dole abu kadon abu.
Duk da cewa shi kaɗai ya ƙorafi, to dole abu kadu. Ya ce ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Sa'adu ya yi numfasa ya ce to, ya ce ya amiral mu'minin, ni na san ina iyakacin ƙoƙari na daidai gwargwado, amma ni abin da zan ce shine ni ba zan dake shi ko in sa a kama shi ko a yi masa wani hukunci ko wani babu. Fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na haƙura da wannan ƙazafi da wannan yarfa da ya mun, ba matsala. Yace amma ni ma zan yi addu'a uku kamar yadda ya mun ƙazafi guda uku. Yace da ni da shi sai Allah ya bambanta wanda yake kan daidai da wanda yake kan ba daidai ba. Yace na farko ina addu'a Allah ya bashi tsawon rayuwa. Na biyu Allah ya ɗora masa talaucin da bai taɓa ɗora wani ɗan adam a duniya ba. Na uku Allah ya sa ya yawan iyalan da za su gallabe shi, ga talauci ga yawan iyalai, kai ka san bala'i ya kai bala'i. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi addu'ar da Sa'adu yake nan, karanta littafin Riyadus Salihina. To kaga rigima ta faru, kuma abin da ya faru kenan, yayi tsawon rayuwa mara albarka mana. Masu tarihi suka ce an gaishi ya kai kusan shekara 100 da wani abu a rayuwarsa, amma idan ya ga 'yan mata masu irin tallan abu na ɗin nan sai ya bi ta da gudu yana ƙoƙarin kama ta. Tsoho tukub tukub, amma ɗan iskan tsoho. Addu'ar waliyai ta kama shi ko bata kama shi ba? Ta kama shi. To shi yasa ka gujiyar fewa bayin Allah haka kawai ka ce wai wani bai iya kaza ba, wani bai iya sallah ba, wani bai iya waye ba, haka siddan ba ka da wani hujja. Wallahi in ya kai ƙararka gurin Allah, na rantse da Allah sai ka rasa ina zaka sa kanka. Kai kuma da aka yi wannan, ka yi haƙuri. Duk wanda ya yarfa ma wani abu wanda ba haka kake ba, wallahi ka bar shi sai wannan abin ya dawo kan shi. Alal bagi ta duru dawa'ir. Ina fata ana fahimtar magana. Jarabawa ce iri-iri ko ina sai ka ganta. In dai kana musulmi ahlus sunna, wallahi ba za ka taɓa rabuwa da jarabawa ba. Yanzu kwanan nan wani yake bani wani labari wanda shi ya faru da shi da kanshi. Gyaɗa ya saya, irin gyaɗa da ake saya a adana, idan ta ɗan abun nan sai ya a sayar. Da ya saya sai ba wani ƙanin shi, shi yana harkar, shi ba harkarsa ba ce, sai ce ƙanin ya kamar shawara a saya a ajiye za a samu alheri. Dab lokacin da ya ji ta ɗan fara tsada sai ya kira ƙanin sai ce masa ya kamata a sai da gyaɗan nan mu samu ɗan abin da muka samu. Sai ce a alhaji da za a yi haƙuri zuwa lokaci kaza da za a samu abin da ya fi wannan. Sai bayan wasu watanni sai ya ji ta ninka kuɗinta ma har tana nema ta ɗora. Misali kamar a ce buhun 10,000 ne aka saya, to yanzu kusan 20,000 ne misali. Ko da ya zo ya masa maganar cewa a sai da gyaɗar a ya sai da ita, ya cinye kuɗin, ya cinye ribar gaba ɗaya. Wallahi tallahi malam, ya cinye uwar kuɗin, ya cinye riba. Ku duba abin takaici, an samu alheri dan ta ninka kuɗinta, amma da uwar kuɗin da abin da aka samu duk ya cinye. Yanzu kuma yana kama hin ya kai shi hukuma sai a ce bai da imani. Ƙaninka ne fa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ya ɗaure shi. Don baka ɗaure ɗan bantan uba ba, wa za ka ɗaure a duniya? Wannan in ba a ɗaure shi ba za a ɗaure? Eh, baban Noyar tsakani da eh. To wallahi haka da rayuwar nan take, dole ka dinga fuskantar abubuwa, ka zama mai haƙuri kawai. Kawai fasda bi ma Umar, abinda kaga za ka iya yi kai ta yi, kai ta yi, ka rabu da mutanen, ba haka ba sun kai ka sun baro ka wallahi. Ta da kake ganin su, wani kawai shi me zai samu ne matsalar shi, abinda zai jawo ma na matsala ba damuwar shi bane, ba damuwar shi bane.
Ba damuwar shi ba ne. Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah ya ce muna haka ne dan mu gane wanda suke yi da gaske, wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma dan mu gane wanda suke ƙarya suke. Suratul Ankabut aya ta 1 zuwa ta 3. Wa qala ta'ala fi sha'anil munafiqina alladhina qalu hakadhiban. Sannan Allah ya faɗa dangane da sha'anin munafukai da suka faɗi wannan kalma a bisa ƙarya. Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina. Daga cikin mutane akwai wanda zai buɗi baki ya ce yayi imani da Allah, amma wallahi Allah ya ce da ɗaya ba mumini ba ne. Allah ka raba mu da wannan masifa malam. Jama'a suna kallon ka musulmi, amma Allah ya san kai ba musulmi ba ne. Jama'a suna kallon ka mumini, Allah ya san kai ba mumini ba ne. Wannan ba karamar masifa bace. Domin a duniya fa ba wai jama'a su ce kai ne kai ne ba, a'a, in Allah ya ce kai ne, ko duk duniya sun ce ba kai ba ne fa kai ne. Ban gane ko kun gane ba. Duk duniya in za su ce kai ba kai ba ne, in Allah ya ce kai ne magana ta kare. Haka duk duniya idan za su ce kai ba kai ne ba, in Allah ya ce kai ne magana ta kare. So matsalar shi ne gashi dai mutum ya ce ya yi imani, amma Allah ce ni ban yarda mumini ba ne. Wa ma hum bi mu'minina. Sam Allah ya ce wallahi ba muminai ba ne. Kar ka yadda a rayuwarka ta musulmi ya zamto kana da wata mummunar alaka da Ubangiji, ko dai ta munafurci, ko ta kafirci, ko ta shirka, ko ta bid'a, ko ta babban sabo, wanda Allah zai kwaɓe maka rigar imani a dalilinta. Duk abin da ka san zai iya jawo maka rashin imani, don waɗannan abubuwan guda biyar da na lissafa su ne manya-manyan kan gaba wajen kwaɓewa mutum rigar imani. Na farko shirka. Na biyu wanda yake kama da munafurci. Ina fata ana fahimtar magana. Na uku wanda ke kusa da wannan shine bid'a. Na huɗu wanda ke kusa da wannan shine sabo ko manya-manyan zunubai. Ina fata ana fahimtar magana. Misali zina, tata, shan giya da dai shauransu. Na biyar shine rashin ikhlasi. Kana yin abu amma ba Allah kake nufi da shi ba. Waɗannan abubuwan guda biyar in ka kuskura suka zakke ma, ko wasu daga cikinsu suka zakke maka, to wallahi Allah zai iya cire ma rigar imani. Allah ya sauwaƙe. Da haka ka yi ƙoƙari ka san su, ka fahimce su. Kar ka yadda su ziyarce ka, kar ka yadda su zo maka, kar ka yadda su zama abokan hulɗarka. Shirka, munafurci, bid'a, manyan saɓo, rashin ikhlasi. Kar ka yadda waɗannan abubuwan su ziyarce ka, su zo fadarka. Daga waɗannan abubuwa guda biyar sun aure ka, wallahi rashin imani ya aure ka. Allah ya sauwaƙe. Minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minina. Da ɗai ba mu'minai ba ne. Menene suke? Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudara Allah, wallazina amanu, kuma suna ƙoƙarin yaudara masu imani. Malamai suka ce kalmar mukhada'a, wato yukhadi'una Allah, suka ce ba Allah suke yaudara kai tsaye ba, amma Allah ya jingina abin zuwa gare shi ne don ya nuna munin aikin. Ina fata an fahimta. Kamar mutum ne kamari ɗansa, sai ka ce maka ni za ka mara? Ina fata an fahimta. Ni za ka mara? Ya ce a an kai daɗe ɗanka na mara. Ya ce to ai ni kamar ni ka mara. Kaga ya girmama girman menene aikin da kai, ya girmama laifin. To shine da suka yaudari mutane, suka nuna su masu imani ne, alhalin su ba masu imani ba ne, sai Allah ya ce suna yaudara ta. Dan Allah ya nuna munin abin da suka yi ya kai inda ya kai, yasa ya jingina. Amma in ba haka ba ai bai yiwuwa a yaudara Allah ai ko? Domin ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, ya san abin da idanu suka ha'inta suka ɓoye da abin da kiraza suka killace suka ajiye, duk ya sani. Kuma duk abin da ka gani nasa ne, mallakarsa ne, mulkan wa khalqan wa tadbiran wa hukuman. Shi ya mallaka, shi ya halitta, shi ke juyawa kuma shi ke hukuntawa.
To ba yadda za a yi ɗan adam ya yaudara Allah. To amma malamai suka ce Allah yana amfani da irin wannan ta ɓangaren marasa imani don ya nuna girman laifin, ya yi amfani da akasinsu kuma ta ɓangaren masu imani don ya nuna girman ladan abin da suka yi. Yukhadi'una Allah wallazina amanu. Ina fata an fahimta. Suna yaudara Allah. Allah ya ce ba ne suke yaudara ba. Wa makaru wa makar Allah. Suna wa Allah makirci. Wa makaru wa makaran wa makarna makaran. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'ina. Ana fata an fahimta. Don haka almakaru da alkhida da sauransu, malamai suka ce waɗannan kalmomin ba sa ainihin wato ba a fassara su zuwa ga Allah cewa Allah almakiru ne ko Allah alkhadi'u ne da dai sauransu. Sai dai a ce huwa makirun liman yamkuru lidinihi, shi mai mai da martanin makirci ne ga wanda suke wato ainihin wato a ƙoƙarin yi wa addininsa makirci. Huwa kha'inun liman yakhda'u, ko huwa kha'inun, huwa khadi'un liman yakhda'u lidinihi, shi mai mai da kaidi ne. Na fata an fahimta. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Wato huwa ka'idun liman yakidu lidinihi, wato shi mai mai da martanin kaidi ne ga wanda suke kullawa addininsa menene kaidi. Da haka da almakaru da alkhida da alkaid duka malamai suka ce jumloli ne wanda kai tsaye zaka ji Allah ya ce yana huwa kha'id, ko kuma ya ce makir, ko ya ce khadi'. Amma malamai suka ce ba a fassara su cewa Allah mai kaza ne, sai dai a ce mai mayar da martanin wanda suka yi masa irin wannan abun ne. To Allah yana haka ne jingina abun gare shi don ya nuna munin aikin. To haka kuma in ka dawo ta ɓangaren muminai su kuma, to za ka ga akwai abin da Allah ke jingina wa kansa daga gurinsu. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wanda suke maka mubaya'a sani dai Allah suke wa menene? Ai ba Allah ne ya miƙo hannun shi suka yi mubaya'a ba, amma ya jingina abin zuwa gare shi ne don ya nuna girman aikin su wajen lada da kima da martabar aikin. Ina fata an gane. An gane maganar da kyau ko? Yawwa. Saboda haka malamai suka ce irin waɗannan kalmomi ana fassara su da ma'anarsu wanda za ta ba da ma'ana mai kyau, kar a jingina wa Allah wasu wasu kuma a nuna cewa kaza. To shine yake cewa yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudara Allah, wallazina amanu, kuma suna yaudaran masu imani. Sai ce wa ma yakhda'una ko wa ma yukhadi'una a wata qira'a illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke yaudara ba face kawunan su, amma ba su sani ba. Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, akwai jinya. Fazadahumullahu marada. To malamai suka ce wannan fazadahumullahu marada wato ko dai ta zamanto jumla ce khabariya ko kuma ta zamanto jumla ce insha'iyya du'a'iyya. Ina fata an fahimta. Idan ka ce fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu me? Jinya. To yanzu kamar kana ba da labari ne. Fi qulubihim maradun, irin waɗannan mutanen a cikin su akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu rashin lafiya. Yanzu me kake bayarwa? Labari. Ina fata an fahimta. Wasu kuma malamai suka ce a yadda fasara zai zama fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Fazadahumullahu marada, Allah ka ƙara musu rashin lafiya. To yanzu wannan jumla ce menene? Insha'iyya du'a'iyya. Wato kamar kana addu'a ne cewa Allah ƙara musu rashin lafiya akan rashin lafiyar da suke da shi. Da haka zaka iya fassara ta da waccar ma'anan ko ka fassara ta da wannan ma'anar. Ko dai ta zama jumla khabariya ko kuma ta zama to jumla insha'iyya du'a'iyya. Ina fata an fahimta. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna, lalle suna da azaba mai raɗaɗi saboda abin da suke yi na ƙarya. To a nan ma akwai fassara guda biyu ko kuma ƙira'a guda biyu, domin akwai ƙira'ar bima kanu yakdhibun, akwai kuma ƙira'ar bima kanu yukadhibuna. To idan ka fassara da wa ma kanu yakdhibuna kamar yadda ya zo a ƙira'ar Warshu ko abin Hafs, haka ne Malam Ibrahim?
Yawwa, to in ka fassara da wannan, to sai ya zama fassararsa wato fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, ai saboda abin da suke yi na ƙarya a cikin kafircinsu, suna aikata ƙarya a cikin kafircinsu. An gane, dama kafircin ƙarya ne kuma suna ƙarya. Idan kuma kace walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗi, bima kanu yukazzibuna, saboda abin da suke yi na ƙaryata shari'a da kuma ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yakzibuna, abin da suke aikatawa a gaɓoɓinsu na ƙarya, yukazzibuna kuma ƙaryata Annabi da ƙaryata Ƙur'ani da ƙaryata musulunci da suka yi. Jama'a, kuna fahimtar magana? To wannan haka abin da malamai suka bayyana kenan. Dan haka sai malam ya ce wa bil lawazimi sidqi fi la ilaha illa Allah. Yana da na'am, amma lokacin namu kamar da sauran mintuna ai. Bari mu karasa jumla a gurguje. Wa min lawazimi sidqi fi la ilaha illa Allah, yana daga cikin abin da ya luzumci gaskata la ilaha illallah, nafiyul ilahiyyati amma siwahu, shine kore allantaka ga wanda ba shi ba, shi Allah kenan. Wa isbatu halahu wahdahu la sharika lahu, da kuma tabbatar da allantaka ga Allah wanda shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Wa zalika yastalzimu makhafatu yaltazimu tikhadhuhu wahdahu ilahan ma'budan. Wannan ya luzumci wato riƙe Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai Allah abun bauta. Na fata an fahimta. Fardan samadan, wanda zai zama fardan ƙwaya ɗaya, makasudan kuma abun nufi da dukkanin bukatu. Wa qad yadkhulu fil ilahiyyati jami'u anwa'il ibadati sadirati an ta'alluhil qalbi lillahi bil hubbi wal khudu'i wal inqiyad lahu wahdahu la sharika lahu. Malam ya ce wa qad yadkhulu fil ilahiyyati, yana daga cikin abin da ke shiga cikin ma'anar allantaka, jami'u anwa'il ibadati sadirati an ta'alluhil qalbi lillah, dukkanin ayyukan ibada gaba ɗaya da suke zuwa daga cikin zuciya wanda take allantar da Allah guda ɗaya, bil hubbi ta hanyar son Allah, wal khudu'i da kankan da kai ga Allah, wal inqiyad lahu da kuma jawuwa zuwa ga Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai bai da abokin tarayya. Fa yajibu ifradullahi ta'ala biha, to sai ya zama an kaɗe ta Allah da waɗannan ibadojin. In zaka so ka so Allah, in zaka kankan da kai ka kankantar ga Allah, in zaka jayu ka jawo ga Allah shi kadai, ba tare da ka haɗa shi da kowa cikin waɗannan abubuwan ba. Na fata an gane. Ka du'a, kamar addu'a, ka roki Allah kaɗai, kar ka roki kowa. Wal khawf, in zaka ji tsoro ka ji tsoro na Allah, domin tsoro kashi kashi biyu ne, akwai alkhawfu shar'i, akwai alkhawfu al'adi. Akwai tsoro na shari'a, akwai kuma tsoro na al'ada. Yanzu nan idan muka ji ƙara rigigigi nan sai kowa ya firgita, haka ne ko ba haka ba? Wannan alkhawful adi ne, kowa yana ji. Irinsa ne Annabi Musa ya ji lokacin da aka ce ya yadda sandarsa, da ya yadda sandarsa sai ta zama menene? Macijiya. Sai ya gagara rungumarta, sai Allah ya ce khudha wa la takhaf, kama ta kar ka ji tsoro, sanu'idu hasirata halula, za mu mai da ita yanayin yadda take, surata halula, za mu mai da ita yadda take a karan farko. Kaga tsoron menene ya ji? Tsoro ne na me? Na ɗabi'a, na al'ada, wanda kowa yana da shi. To amma akwai tsoro na shari'a. Misali, wani a ofis zai ga bayanka kuma sai ka tsorata, ka zama gaura ka, billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah, wane ya ce za ka gani kuma sannan da hankalinka ya tashi. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Wane ya ce ba za ka, wallahi ba za a, in Allah da ba za ka zama kaza ba, kuma sai ka yarda har ka tsorata, ka je kana bashi haƙuri, saboda wai yayi ikirarin ba za ka zama kaza ba, ko za su hana ka kaza, ko ba za su yi kaza da kai ba. Duk wani abu wanda ka san ba wanda ke yin sa sai waye? Sai Allah. Kar wani ya firgita ka akan shi.
Idan mutum ya ƙoshi da tauhidi na alkhawfin shar'i, tsoro na shari'a, na rantse da Allah ba wanda yake jin tsoro ya hana shi ko ya bashi in ba wa ba, in ba Allah ba. Amma in ba ka da wannan, to ka dinga kara da za ta ƙara dawowa. Ya ce to ga dai har yanzu ba a daina dawowa ba, ana tafsirin. Eh, ha kawai wani ya zo ya ce wai shikenan kai ba za ka yi kaza ba, kuma dukka buka yadda har ma ka ɗaga hankalinka saboda baka da aƙida malam, baka da tauhidi, baka da girmama Allah. Wallahi bari in faɗa muku wata magana, ba dan munasaba ta tauhidi ta zo ba, Allah da ba zan faɗa muku ba. Na rantse muku da Allah, babu inda nake jin izza da buwaya sai na ji ni akan irin kujerar karatu ko kuma a mimbarin huɗu ba. Ba na ganin kowa a gabana in ba Allah ba wallahi. Na rantse da Allah. Ni dai ba zan iya tuna ranar da na ji shakkar wani ko na ji tsoron wani wai zai tare min wani abu ko zai hana ni samun wani abu ko kuma zai kawo ƙarshe na akan wani abu ba. Wallahi ni ba zan iya tuna wannan ranar ba. Daga wannan abin ya nemi ya ɗarsasa zuciyata, daga na tuno ayoyin aƙida da tauhidi, wallahi sai na ji wannan abin gaba ɗaya ya zama shirme a cikin zuciyata, ba na jin sa ko misƙala zarratin. Shi yasa zan zo na yi maganganuna na tauhidi da aƙida, in fatattaki wanda zan fatattaka, na rantse da Allah. Wallahi malam, kuma gobe ka ganni na ƙara lafiya, na ƙara ɓulɓul. Allah ba abin da ya dame ni. Ina faɗa muku wannan ne wallahi tahaddusan bi ni'matillahi. Ina alfahari da haka, ina jin daɗin haka. Kuma dan kuma ku yadda da wannan. Kar wani ɗan adam ka ji wai dan ya fita a sha'aninka wai ba za ka samu komai ba. In ya fita, Malam Daurawa ya ce duk mutumin da zai ce zai fita a sha'aninka, tashi ka ɗauki abin guziri ka raka shi bakin ƙofa. Wallahi ka ce ya fita kar ya sake dawowa daga yau. Duk wanda ya ce zai fita a sha'aninka ka ce Allah ya kiyaye hanya. Ƙaryar banza kawai malam. Mutane sun watsar da Allah. Ba wani wanda wallahi wallahi wai idan bai tsaya maka ba wai wani abu zai same ka. Babu shi wallahi. Duk abin da kaga ka samu sai dai shi ya zama sanadi, amma dai ba shi ya baka ba, Allah ne ya baka wallahi. Kuma shi Allah idan ya tashi zai lankwaso shi ya baka ai. Ko baya so wallahi sai ya kawo. Kuma suna nan suna ta kawowa wallahi tallahi. Allah wallahi. Dolen ka ka kawo wallahi tallahi. Amin, kuma ka ji magana ta kuma ka kawo din. Kai banza kawai malam. Wallahi idan kuka riƙe Allah da an riƙe Allah gaba ɗaya mun riƙe Allah da ba abin da zai same mu a duniyar nan. To amma duk mun watsar da Allah. Shi yasa zaka ga wani ana sabo a gurin wai ya kasa magana. Tunaninsa shine za a kore shi a aiki in yi magana. Nan aka zagi Annabi Muhammadu jama'a a makaranta a nan garin. Na je ina magana da wani malami ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin, ina ce masa yanzu malam ba za ku yi magana ba? Ya ce to ka san ina aiki a gurin. Yanzu daga na yi magana sai kuma a zo ana cewa kaza kaza, ƙarshen ta sai kujera ta salwanta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce a'udhu billahi. Na ce na rantse da Allah idan ni ne shugaban university gaba ɗaya aka zagi manzan Allah, wallahi tallahi sai dai in rasa kujera ta wallahi. Ni na san kujerun suna nan da yawa, kuma Allah ne mai ɗaukewa kuma ya ɗora wani. Ni na san idan ya ɗauke ni a nan, na rantse da Allah sai ya kai ni inda tafi nan. Wa huwa allazi agna wa aqna. Allah shine mai wadatawa, shine mai talwatawa. Kuma shine abu haka wa abuka, haka ne ko ba haka ba? Shine mai sa kuka, shine mai sa menene? Dariya. To idan ka yarda cewa kana iya rasa komai akan Allah, kana iya rasa komai akan addinin Allah, wallahi Allah sai ya kare ka. Amma daga zarar ka sa tsoron wasu ƙarti, ka sa tsoron wasu mutane, kana ganin cewa wai idan babu su abin ba zai yiwu ba, sai daga nan kai ma ka kife. Shikenan sai su kifu a kanka.
Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan? Haka nan muke jibinta shashin azzalumai da azzalumai ƴan uwansu. Daga lokacin da kai ma ka zama azzalumi, to yanzu shikenan sai a dawo ana gwajin ƙarfi, waye zaluncin sa yafi ƙarfi. Yanzu Allah ya fita a sha'aninku gaba ɗayanku. Dama kai ne kake tare da Allah, su azzalumai ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai Allah ya taimake ka a kansu, taimakon ka kuma a kansu ya fi taimakon da za su samu a kanka. To sai ka zama kai ma ɗaya kake da su, sai Allah ya ce to ba ruwana da ku. Yanzu wanda zaluncin sa ya fi ƙarfi, ya fi fawa, to ya galaba akan ɗaya, shikenan ba ruwan Allah da ku, duk kun lalace. Amma in ka zama na Allah da gaske, sai duk ai faɗa da kai, wallahi a dawo a haƙura a rabu da kai. Yanzu ga Filistin nan duk duniya ta taru a kanta, Amerika, Ingila, Faransa, manya-manyan ƙasashe na duniya mugaye sun haɗu a kanta. Amma ina mai rantsuwa muku da Allah, haka za su gama su bar Filistin, ba abin da za su iya mata wallahi. Haka za su gama su barta. Ba su isa su ga bayanta ba da izinin Allah. Saboda zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shiryar da mu. Dan haka yake cewa a wal khawfi wal mahabbati, da kuma so, wat tawakkuli da tawakkali, wal inaba da maida al'amari ga Allah, wat tauba da tuba, wat dhabhi da yanka, wan nazari da bakance, was sujudi da sujuda, wa jami'i anwa'il ibadati da dukkan nau'ukan ibada. Fa yajibu sarfu jami'i dhalika lillahi ta'ala. Malam Raslan ya ce ya zama wajibi dole gyaɗa ta yi mai waɗannan ibadojin gaba ɗayansu Allah ake wa, ba a yi wa kowa. Wahdahu la sharika lahu, kuma kar a tara shi da kowa cikin wannan ibadoji. Wa haza min lawazimi sidiki fiha, wannan yana daga cikin abin da ke luzumta gaskatawa da la ilaha illallah. In dai ka gaskata da la ilaha illallah, to waɗannan abubuwan sun luzumce ka dole. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Sun luzumce ka dole ne ka sarrafa su ga Ubangiji, kar ka yadda wata nau'in ibada ta faɗa gurin wani ba Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Zan rufe da addu'a. Akwai Alhaji Awwal mai asibitin Madina Eye Specialist and Diagnosis Center, ya turo da abin da ya saba na ƙarshen wata, naira 10,000 da ke bayarwa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljannar Firdausi. Sai a wani ya turo takarda na addu'a cewa yana neman addu'a, ko wani bawan Allah da ya ce zai bashi wasu kuɗaɗe da niyyar zai yi ko harkar kasuwanci ko dai wani makamancin haka. Muna addu'a Allah ya sa albarka kuma ya sa ya bashi wannan kuɗi. To sannan akwai Alhaji AY mai kifi, ban sani ba ko jama'a za su san shi, a Kano yake, yana da gidajen mai, zaka dinga ganin AY mai kifi, AY mai kifi. Ɗazu wani bawan Allah ya kira ni a Kano a cewa ya lissafa wasu malamai mutum biyar, akwai irin su Dr. Abdullahi Gadon Kaya da wasu daga cikin manya-manyan malamai, malamanmu na ƙasar nan. Sannan ya haɗa da ni almajiri akan cewa ya ɗauki nauyin sa karatuttukan mu a gidan talabijin na Africa TV 3. So amin summa amin. So sun buƙaci akan mu haɗa karatuttukan a tura. Dama magana akwai ta, to amma ba mu riga muka tabbatar da ita ba. Sai ɗazu suka kira ni cewa lalle maganan ta tabbata, sun je sun yi mitin da shi jiya, kuma ya ba da umarnin lalle a kira mu a tura waɗannan karatuttuka, za a ci gaba da sakawa kuma sai illa ma sha Allah. To muna addu'a Allah ya saka wannan bawan Allah da alheri, Allah ya ƙara wa kasuwarsa albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya sa ya gama da wannan duniya lafiya. Sannan kuma idan sun sanar da time ɗin da za a fara sakawa, in Allah da za mu sanar da mutane insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara mana jin tsoron Allah, ya ƙara wa ilimin mu amfani da albarka duniya da lahira. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa, ko akwai wani abu? Ba wani abu ko?
Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.